Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗe Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mu dora. Yan uwa, muna nan dai muna ci gaba da bayanai akan abin da ya shafi a ashab wan nabatat lidibbin nabawi. A wannan mako mai albarka za mu yi magana akan wato tsiro na biyar, wato qustul hindi. Wasu sun san shi, wasu ba san shi ba, kuma wasu sun san amfaninsa, wasu kuma ba su san amfaninsa ba. Qustul hindi wani tsiro ne wanda yake da matuƙar mahimmanci, wanda duk wata matsala ta shafi ciki, jiki, duk yana yi insha Allah, yana da fa'ida sosai. Amma kafin mu je akan maganar fa'ida, za mu magana akan meye qustul hindi, kuma wani nau'i nawa yake qustul hindi, wato nau'i nawa ne, sannan kuma a mahanga ta musulunci ya yake, sannan kuma a ƙarshe mu yi magana akan wato fa'idojinsa. Za mu fara da ta'arifin qustul hindi. Yu'arrafu qustul hindi bi iddati musammiyat, wato qustul hindi wato yana da sunaye masu yawa. Minha qustul bahari wa huwa abyad, wasu na ce da shi qustul hindi bahari, wato farin qustul hindi. Wal ud hindi, shi kuma wasu kuma suna ce da shi ud hindi wa huwa aswad, wato baki. Walakin la yaqsidu huna bil ud ay bukhur, ba a nufin wato ud nan ba wato turare. Kama annahu ma'rufun bi fawaidihi jamma, kamar yadda mutane da yawa sun san amfaninsa, allati yuwaffir halin nas, wanda mutane da yawa suna amfani da shi ta hanyar magani, wa khasatan fi majalil ilaji, musamman ta hanyar magani, haisu min ismuhu nasta'rifu an yunbit fil hindi, ta yadda sunansa ko kuma an sanya mai suna ne ko kuma sanin wato tsirinsa daga Indiya. Gaira anna minhu anwa'ul ukhra, sai dai yana da wani nau'i na daban, ka qutsul arabi, kamar qutsul hindin wato na ɓangaren yankin Laraba, wasami wal ifriqi, da ƙasar da tsami, yankin Sami da kuma Ifriqi, wato Afirka. Walakin qutsul hunud min aksal mustakhdimin li hadha an-nabati fi aqail tibbiya, sai da yawa mutane suna amfani da wato qutsul hindi wanda yake na Indiya mafi yawan magunguna. Yan uwa masu albarka, wannan shi a taƙaice bayani akan qutsul hindi da inda ake samun sa da kuma muhimmancinsa. Sai anwa, wato yana nau'i Anwa'ul qusul hindi, nau'in qusul hindi. Na ɗaya, qusul hindi wato nau'an, shi qusul hindi yana nau'i guda biyu. Qusul hindi aw ma yusamma bil udul hindi, ko dai a ce qusul hindi ko kuma a ce udul hindi, wa huwa aswadul lawn, wato yana baƙin launi ne, aw bunyin ghamid, wa lahu ta'amun mur, yana ɗaci, wato ɗanɗanonsa mai ɗaci ne. Sai na biyu qusul bahari, wasu na ce da shi qusul bahari, wa huwa qusul abyad, haisa innahu zu launin abyad, wato qusul bahari, shi qusul hindi bahari ana nufin fari, kuma launin sa ma'abucin launi ne fari. Fa huwa aqalla hararati min qusul ghamid laun, wato yana da mafi ƙarancin wato zafi, wato yaji ko ɗaci. Walahu muzaqul hulu, shi kuma yana da yanayin ɗanɗanonsa mai zaƙi-zaƙi ne. Wasu mai bil bahari, shi ana ambatinsa ne da bahari, ko a ambace shi da bahari ne, la'anna araba, domin Larabawa, kanu yujalibunahu an tariqil bahari min hindi, wato suna amfani da shi ne ta hanyar wato ta hanyar ko kuma ta yankin wato Indiyawa. Wallahu ta'ala alam. Wannan su ne abubuwa guda biyu, wato nau'ukan qusul hindul bahari. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora. Wato qusul hindi a mahanga ta musulunci, Annabi sallallahu ya yi bayanai da dama, ya kawo bayanan magana mahimmancin wato amfani da qusul hindi a dunkule. Zakar Rasulu alaihi salatu wassalam, manzo alaihi salatu wassalam ya ambata hadhi naftata fil ijlaj, wato wannan tsiro a wajen magani, waje ala min bayan nabatati tibbiya muhimma, sai ya sanya kuma qusul hindi yana da ɗaya daga cikin wato tsirrai masu muhimmanci. Haithu qala alaihi salatu wassalam, ta yadda manzo mai tsira da amincin Allah ya ce: "Inna amsalu ma tadawaitum bihi hijama wal qusul bahari." Wato yana daga abin da lalle abin da misalin abin da za ku yi magani da shi, wato kamar ƙaho da kuma qusul hindi, wato suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam ta hanyar magani. Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Fi hadha hadisi, a wannan hadisi, ya qulu mufassirun, wato malaman tafsir suna bayani ko sun fassara wannan bi anna jam'an nabi sallallahu alaihi fi hadisi bain al-hijama wa qustil hindi, wato Annabi sallam ya hada a wannan hadisi tsakanin ƙaho da qustil hindi sirran ra'i, wato wani sirri ne mai ƙayatarwa, mai mahimmanci. Hasa inna juruh, ta yadda raunuka allati tahallafaha mushaɗi min ba'd al-hijama tabqi alamata al-jildi, wato duk mutumin da aka yi wa ƙaho, kowa riga san ƙaho yadda ake yin sa, aka yi, dole zai bar wani wato wani ta alama ta cewa an taɓa wannan gun da ƙaho ko kuma an sari zaɗen wato tsatsaga gun. To yayin da mutum aka masa wannan ƙahon, zai iya amfani da me? Walakin iza ma tamma dahana hadhil juruh bil qustil hindi, sai dai idan an gawa ƙahon, to wannan alamar da za ta duk wanda ya gani zai ga cewa mutum an masa wannan ƙahon, to zai yi amfani da wato man qustul hindi wajen shafawa yadda zai batar da wannan gun insha Allah. Ga kuma yanayin kalar man nasa qustul hindi, ga kuma shi kansa qustul hindi. Fa inna hadhihi al-athar lan tabqa ala jiddi, wato wannan alamar da mutum in ya gani zai san cewa an taɓa tsaga gun, ba zai ganta ba insha Allah. Wa qala alaihi salatu wassalamu aidan, manzo alaihi salatu wassalamu kuma ya ƙara faɗa: "Alaikum bi hadhal ud hindi", wato na hore ku ko na kwaɗaita muku ko ina kwaɗaita muku da ku riƙa amfani da wannan udul hindi, fa inna fi sab'atun ashfiya, domin shi wannan qusul hindi, wato ko udul hindi, duk ma'ana ɗaya ce, wato yana da wato waraka guda bakwai. Yas'adu bihi min al'udhra wa yaladdu bihi min zatil junub, al-Bukhari. Wato shi wannan qusul hindi yana da matuƙar magani akan abubuwa guda bakwai. Annabi sallallahu kun san shi yana da jawamil kalimi, ma'ana yana faɗa abu a dunkule, amma da za a yi tafsir ɗinsa, gaskiya abubuwa ne za a kwana a wuni akan maganarsa ƙwaya ɗaya. Faqad bayyana Ibn Hajar kaifa anna nabi alayhi salatu wasallam jama'a baina jami'i turuq bitadawun fi kalam muqtasir. Ibn Hajar sai ya tambaya Cewa ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin wasu hanyoyi na magani a zancensa a taƙaice, haisa innahu yumkin istikhdamu fi dahan, ta yadda za a iya amfani da shi ta hanyar shafawa, aw shurbi, ko kuma ta hanyar sha, aw taqtir, ko ta hanyar ɗigawa, a ɗiga abu a hanci ko kunne, aw tabkhir, ko kuma ta hanyar turare. Yan uwa masu albarka, wa'annan su ne a taƙaice abin da ya shafi wato mahanga ta addinin Musulunci, yadda Annabi sallallahu ya yi bayani a dunkule. Amma da za a yi bayanin abun, gaskiya bayani ne mai ɗimbin yawa, sai dai mu takaita kawai a nan. Yan uwa, kafin mu shiga mu ci gaba da wannan wato tattauna akan muhimmancin wannan tsiro na qusul hindi, kar a manta da Allah mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Na'am, sai fa'idarsa. Kusan komai yana da fa'ida kuma yana da akasin haka, amma za mu ɗauki fa'idarsa. Wa min fawaid qusul hindi, yana daga fa'idar qusul hindi na ɗaya, dan yana da fa'idoji gaskiya da yawa, shi ma za mu ɗauki wasu daga cikin mu taƙaita. Na farko, yanfa'u fi halatu daiqo tanaffus, yana da amfani wajen halin da mutum ya samu ƙirjinsa ya toshe, bi ma'ana lumfashinsa baya iya yin jan lumfashi da ya kamata, warrabu da kuma asma. Kun san masu asma suna da matsala ta irin wannan, domin ba sa son zafi da yawa, ba sa son sanyi da yawa. Wa zalika bi naqahu, ta yadda za a tsima shi ko za a jiƙa shi, bayan ya jiƙa, wa shurbi, sannan sai a sha shi, aw galiyahu, ko kuma a dafa shi a riƙa shan shi kamar shayi, aw tabkhiri bihi, ko kuma a riƙa sirace ko turare da shi. Sai fa'ida ta biyu, yashfi min sada, yana warkarwa akan wato sada'un musmin, wato ciwon kai na kowane lokaci, nan za a ce ma na zamani. Sai kuma wadhalika istikhdamu ka sharab, amfani za a yi amfani da shi ta hanyar sha yayin da mutum yake ciwon kai, zai iya jiƙa shi da ruwa ko kuma ya ɗibi garinsa ya sha, sannan kuma ya bi shi da ruwa ko kuma ya dafa shi, duk za a iya amfani da shi ta wannan hanyar. Sai kuma fa'ida ta uku, yasa da alatan shi fil bulgam, wato yana taimakawa wajen fitar da majinar ƙirji. Wa zalika bi shirbin naqiyahu, ta yadda za a wato za a dafa shi ko kuma za a jiƙa shi a tace a sha. Sai fa'ida ta huɗu, yuqafu zakam, wato yana tsayar da wato zakam, kamar yawan jin sanyi haka, idza shurib manqu'ahu, yayin da aka sha tsimamme wanda aka tsima shi ko wanda aka jiƙa shi, aw bi wasitatil bukhar, ko kuma ta hanyar wato turare. Sai fa'ida ta biyar, ya takhallasu min al-hasl fi kulli, wato qusul hindi idan ana amfani da shi, duk mutumin da Allah ya jarabe shi da wato tsakuwar koda, in Allah ya yarda zai fatattaka ta, ya fitsarar da ita. Wa yusa'idu man kana yu'ani min mashakili fi ma'ada, kuma sannan zai taimaka wa wanda yake yawan kokawa cewa wato daga cikin kayan hanjinsa ko kayan cikinsa yana ciwo, da wata habul kabari, da kuma ciwon hanta. Wa zalika bi tahnihi, ta yadda za a daka shi, wa khalada salasa aw arba'a mala'ika, za a hada cokali uku, cokali huɗu na shi kusul hindi kabira babba, ma a kilogiram asalin, tare da zuma kilogiram. Za a samu kilogiram na zuma, sai a ɗebi garin kusul hindi cokali 3 ko cokali 4 a zuba, a kwaɓa shi, ana shan ƙaramin cokali sau biyu a rana. Kowace irin matsala ta ciki, in Allah da za ta rabu da kai ko za ta rabu da ke. Sai fa'ida ta shida, yastakhdimu lin nisa fi halati ta'akhir al, wato matar take samun jinkirin al'ada, ba ta zuwa, ita ba wai tsarin iyali ta ba, hakurum ta daina ganin jinin al'ada ta, in ta yi amfani, idza ma tamma tabkiru mantaqatur rahim bihi, yayin da za ta yi turare ta tsugunna kamar yadda dai ake turare na tsugunno, haka za ta yi. Wa khasatul abyad minhu, wato musamman ta samu kusul hindi wato fari, udul bahari, wato abyad, wa shurbu manqu'ahu, sannan kuma ta sha wanda aka jika. Sai wato fa'ida ta bakwai, yastakhdimu kadduhuna aw shurbu manqu'ahu fi ilaji awrak wa awja'in fasil wa urqun nisa, wato ana amfani da kusul hindi ta hanyar shafawa ko kuma sha bayan an jika shi, zai warkar da duk wasu matsalolin da suka shafi wato gaɓoɓi da kuma abin da ya shafi matsalolin mata. Sai fa'ida ta takwas, mafilil bashara, yana da kyau, yana kuma da amfani wajen gyara fatar jiki. Fa huwa ya'malu ala tauhidil launil bashar, ta yadda zai iya taimaka wajen gyara fatar ɗan adam. Faqad tahana, fa inda tahana qustul hindi, yayin da aka nika qustul hindi, Wa mazjuhu bil ma'i, sai a kwaɓa shi da ruwa, aw asli, ko kuma zuma, wa yudhinu bihi alwajh, sai a shafi fuska da shi. Fa huwa yu'aliju hubbu shabab, kuma yana warkar da wannan ƙuraje, pimples na 'yan mata ko matasa, wa atharaha, da kuma in ma ƙuraje sun riga sun warke, za a ga tabo tabo. In Allah da aka yi amfani da wannan haɗin. Wa takhallus min huruqu, sannan kuma zai fitar da, wato zai gyara gunda ya zamanto an samu wata ƙuna ta warke, inda ana amfani da wannan ta hanyar wannan haɗa zuman da ruwa a shafa, biiznillahi ta'ala za a samu lafiya, gun komai zai dawo yadda yake. Wal juruh, da kuma raunuka, idan mutum ya samu rauni shi ma zai iya amfani da shi, ya zo ya haɗa shi da kusul hindi da ruwa da zuma, ya kwaɓa ya shafa a gun. Sai wato fa'ida ta tara, wal halatu dayyiqut tanaffus, hanyar kuma yana taimakawa wajen abin da ya shafi wato rashin jan numfashi, wato iska baya fita da oxygen ɗin da ya kamata kowane mutum ya iya fitarwa baya iya fitarwa. Wa yu'alijur rabo, kuma yana taimakawa wajen warkar da asma, wa alamul ma'ida, da kuma ciwon abin da ya shafi wato ulcer. Wa yuqawwil qalbi, kuma yana ƙarfafa zuciya, wal kabadi, wato da abin da ya shafi hanta. Sai fa'ida ta 10, wa yu'aliju shalalin nisfi, kuma yana da kyau sosai wajen warkar da wato mutuwar ɓarin jiki, paralysis. Sai fa'ida ta 11, fa huwa yu'aliju su'ubatul bawli, yana kuma taimakawa wajen wahalar fitsari. Kaga mutum zai fitsari sai ya kuka, baya iya yin fitsari, mafitsara a toshe take. Inda mutum ya samu ya tsinci kansa da wannan, bi iznillah ta'ala, inda yana amfani da wannan magani, wato wannan kusulin da ko ta ya jiƙa shi ko kuma ya haɗa shi da zuma yana sha, in Allah yadda ƙofofin fitsari nasa zai buɗe, zai samu sauƙin fitsari mai sauƙi. Wata asiri da wata shahariya, da kuma wahalar al'ada, za a ga wata sai an kai ta asibiti idan za ta al'ada. Insha Allah inda aka yi amfani da shi ta hanyar sha za a samu lafiya. Wa adamin intizami, da kuma rashin tsarin, wato rashin al'ada, za a ga yau in ta yi wata ya zo, in ta yi wani watan ba za ta yi ba, ko kuma a'a, in ya zo yana mata da irin wannan wasar, bi iznillah ta'ala zai zo jinin a cikin sauƙi ba tare da yawan ciwon mara ba, ba kuma tare da rikicewa al'adar ba. Sai wato fa'ida ta 12, yusafu fi ilaji nuzulatul bardi, sannan kuma yana taimakawa wato abin da ya shafi wato yawan jin sanyi. Wa yaftahu al kulli, kuma yana fitar da wato tsakuwar ƙoda. Sai fa'ida ta 13, yuharibul kalfi, wato yana yaƙar wato tabo, wannan shi da wani abu, wani dankarwa wanda za a ga yawanci mata ko a cinya ko kuma a wato a damtsin su ko a wani jiki na za ga wani dankarwa kamar an tsatsaga da reza, yana taimakawa. Wa mardu tha'alaba, da kuma sanko naka, ga yanayin kalar sanko yadda yake, wasu ba sani ba. Alladhi yusibu furwatul ra's, wanda zai iya haddasa ma wato amosanin ka. Sai fa'ida ta 14, wa min fawaidi ya aidan taqalli min as-sa'al, yana karanta wato tari. Idan mutum na yawan tari, insha Allah da yana amfani da shi zai samu sauƙi. Sai fa'ida ta 15, wa min fawaidi aidan takhfif min almin fas, yana sauƙaƙa wato yawan ciwon gaɓoɓi. Sai fa'ida ta 16, wa min fawaidi aidan takhfif min al-bawas, yana sauƙaƙa basir, mutumin da yake ta kuka da basir basir, insha Allah da yana amfani da shi zai samu sauƙi. Sai fa'ida ta 17, ai wa min fawaidihi aidan takhfifu qurhatul ma'ida, yana taimakawa yana sauƙaƙa wato ciwon ulsa. Sai fa'ida ta 18, wa min fawaidi aidan yazidu min ar-raghabati al-jinsiyya inda rijal, wato yana motsa sha'awar namiji yayin da yake son yayi mu'amala da matarsa, inda yana amfani da shi insha Allah zai samu ƙarfi sosai na mazakuta. Sai fa'ida ta 19, wa min fawaidi aidan yukhallisu min al-aqam, wato duk mutumin da Allah ya jarrabe shi, namiji ko mace, da wato rashin haihuwa, inda yana amfani da shi kuma ya tsarkake niyyarsa, bi iznillahi ta'ala Allah zai bashi rabo da izinin Allah. Sai wato fa'ida ta 20, wa min fawaidi aidan yufidu rahim, yana taimakawa wato yana gyara wato mahaifan mace, wa yanshiru mubayabid, wato yana sabunta, yana ƙara sabunta ƙwayoyin halitta, wa yuqawwiha, kuma yana ƙarfafa su, wa ta'akhkhur haml, kuma yana kawo wato saurin ɗaukar ciki, maimakon a samu jinkiri insha Allah za a samu sauri. Sai fa'ida ta wato 21, wa min fawaidi aidan yufidu zakira, yana wato gyara ƙwaƙwalwa, yana buɗe ƙwaƙwalwa.
Wa yazidu min al-qudrati ala tarkiz, kuma yana ƙara taimakawa wajen riƙe wato abubuwan da aka haddasa. Da haka wannan ja hankali, albishir ga 'yan uwa ɗalibai maza da mata da ma yara ƙanana, duk wanda yake son ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya samu wato fikira sosai, ya kuma iya riƙe abubuwa, in Allah da ya juri amfani da wannan, da izinin Allah zai samu abin da yake buƙata. Sai fa'ida ta 22: wa min fawaidi aidan yusa'id al-asnan wal latha, wato yana taimakawa shi qustul hindi wajen gyara haƙori da kuma latha, wato dadashi. Sai fa'ida ta 23: wa min fawaidi aidan yukhallis min burgam, yana wanke ƙirji daga majinar da take danƙarewa mutum a ƙirji, ko yaro ko babba. Sai fa'ida ta wato 24: wa min fawaidi aidan yukhallis min ra'ihatil famil kariha, wato yana kuɓutar da dukkan mutumin da Allah jarabe shi da yawan warin baki, namiji ko mace, duk abin da zai sa ko irin cingam nan mai ƙanshi mutum zai sa, in ya wuce shi kan zai riƙa jin wannan warin. To in Allah da yana amfani da shi, wannan warin da yake fitowa daga bakinsa zai daina. Sai fa'ida ta 25: wa min fawaidi aidan yukafaha min faqad dami fil jism, wato yana taimakawa wajen rashin jini. Za ga wani lokacin mace ba ta da jini, ko namiji ko ma yaro, in ya ɗan samu matsala ta malaria ko typhoid, kaga jininsa ya ƙone da sauran, wani sai an ƙara jini. To in dai ana amfani da wannan, insha Allah ba za a samu wannan matsalar ba da izinin Allah. Sai fa'ida ta 26: wa min fawaidi aidan yukhafuhu min mukhtalafi anwa'us sumum, wato yana taimakawa wajen wato fitsarar ko kuma amayar da ko kuma fitar da abin da ya shafi wato sammun da mutum ya ci ko wata guba da bai sani ba. Yan uwa masu albarka, qustul hindi yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar tasiri a rayuwar mu gabaki ɗaya. Kar a yi wasa da wannan. Shi yasa yake da tsada wajen siya. Za ku ga kaɗan ne, in kun ji kilo ɗinsa wani 10,000, wani 15,000, haka ake sai da shi. Shi yasa yawanci za ku ga ana zuzzuba, ana sa shi a kwali haka. Gaskiya ba asalin ba ne, ana ci da wannan sanya wani fari za ku gan shi, amma asalin ƙusulin da ba mu ma da shi a nan ƙasar gaskiya. Da haka yan uwa masu albarka, wa'annan mun kawo wato fa'idoji guda 26 abin da ya shafi ƙusul hindi. Gaskiya suna da yawa, kuma itatuwan suna da yawa, shi yasa za mu taƙaita a nan. Wanda yake buƙatar wata matsala, yana da wata matsala, zai iya tambaya, ya kira mu a waya ko ya mana magana ta WhatsApp, sai ya faɗi lalurarsa. Idan ba zai iya haɗa ba, za mu iya haɗa masa. In kuma zai iya haɗa, fa lillahi alhamdu. Yan uwa masu albarka, kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, akwai bambanci. Wasu za su iya cewa, to malam, ai kai magana me kai magana akan abin da ya shafi wato qustul hindi, nau'ukansa. To me bambanci tsakanin qustul hindi da kuma qustul bahari? Sai na ga ya dace na yi wannan bayanin, na ba da amsa kafin a tambaye ni. Wato mal farqu baina qustul hindi wa qustul bahari? Wai me bambanci tsakanin qustul hindi da qustul bahari? Al-qustul hindi aw ma yu'arib bil qustul bahari kilahuma min zatil fasila. Wato qustul hindi an san shi, wasu sun san shi da qustul hindi, wasu kuma sun san shi da qustul bahari. Kilahuma, dukkan su wa'annan abubuwan guda biyu, zatu fasila, ma'abutan wato rarrabewa ne. Walakin yatimmu tafriqi bainahuma min khilal launi, sai dai wato rarrabewar tsakanin abubuwan nan guda biyu, qustul hindi da kuma qustul bahari, ta hanyar launi ake gane wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Fal'udul hindi, shi udul hindi ya kuna aswadul launi, yana kasance za ku gan shi qustul hindi, wato udul hindi za ku same shi wato launinsa baki ne. Wa aksar miraratin, kuma yana da yawan ɗaci, yana ɗaci sosai. Wa aharra min al'udul bahari, saɓanin wato abin da ya shafi udul bahari. Fal udul bahari, shi udul bahari, huwa abyadul launi, shi kuma yana da farin launi. Wa atyabu fi ra'iha, wato yana da daɗi ƙanshi, min al'udul hindi, saɓanin udul hindi. Wa yujad aidan nau'un akhar, kuma ana iya samun wani nau'i na daban, min qustul hindi, a qustul hindi, wa huwa aswadul khafif, shi kuma baki ne amma ba can baki sosai ba.
Wa yu'rafu bil udu sin, kuma ana ce da shi udu sin, wato na China. Wa kazalika ahmar razin, kuma ana samun ja. Wa yu'rafu aidan bis su'ud, shi kuma wannan ja ana ce masa ko ana ambatonsa da su'ud. Wannan shine, yan uwa masu albarka, bambanci tsakanin wato qusul hindi da qusul bahari. Yan uwa masu albarka, wasu za su iya tambaya cewa, to malam, ka ambaci fa'idoji, ka yi bayani akan qusul hindi, ka yi bayani akan abin da ya shafi wato mahanga ta musulunci, sannan kuma ka yi bayani akan bambanci sa, to ya ake amfani da shi? To yadda za a yi amfani da shi, yan uwa masu albarka, gashi nan. Amma kafin mu ambata, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun shirye-shirye, sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Wato ɗurƙu istikhdamul qusl hindi, hanyoyin da za a bi a yi amfani da qusl hindi ta hanyar magani, hanyoyi ne guda biyar. Na farko, hanya ta farko, ya timmu tahanuhu. Farko in ka samu qusl hindi, wato zaka daka shi. Wa idafatu lil ma, sannan ka wato zuba masa ruwa, wa asal abyad, da kuma zuma farar saƙa mai kyau. Wa hadhihi tariqa, wannan hanya, hiya aksar, wato tace mafi girma, intisharan, mafi yaɗuwa a duk wanda ya san kusul hindi, ta wannan hanya yake amfani da shi, la'anna tu'til fa'ida akbar, domin tana ba da fa'ida babba, wa tu'alij al-adid min al, kuma tana warkar da yawa yawan cutuka. A riƙe wannan, yan uwa masu albarka. Sai hanya ta biyu, istinshaq, ta hanyar siraci. Yatimmu mazjuhu ma'al ma, za a jika shi tare da ruwa, summa istinshaqul, sannan kuma a shaƙe shi, bi ma'ana da ruwan zafi za a jika shi, litakhallus min amrar jihad tanaffusi sari'a, domin mutum ya kuɓuta daga abin da ya shafi wato toshewar ƙirji ko mura wacce ta riƙe makogwaro. Inda mutum Allah ya jarabe shi da wannan, to ya sami kusul hindi, ya ɗebi kamar cokali ɗaya ko ƙaramin cokali, ya samu tafasasshen ruwan zafi ya zuba, sannan sai ya samu bargo ya rufa, ya buɗe bakinsa, sirace na fita. Insha Allah da sauri bakin makogwaronsa komai zai riga ya warware. Sai wato hanya ta uku, tabkir, ta hanyar turare. Yumkin istikhdamuhu ka bakhur, wato za a iya amfani da shi kamar hanyar turare. Kowa riga sai yadda ake turare na aljani ko dai wani turare makamantan turarukan da ake yi. Lita'tiril makani, domin a wato a turara guye kanshi, lamma ya tamayyaza min ra'ihatu hadi'a wa mumayyiza, ta yadda za a iya rarrabewa wato wari mai kyau da kuma akasin haka, wanda mutum ya shigo zai ji, "Ah, masha Allah." Musamman wanda ya san kusul hindi, ana turaren zai ce, "Kai, amma kusul hindi ke amfani da ki turara ko ka turara." Sai wato hanya ta huɗu, a dahan, wato ta hanyar shafawa, an ɗariƙi mazjo ma'al ma'a wal asal, ta hanyar wato haɗa shi da ruwa ko kuma zuma. Summa wada'ahu ala makanin huruq, sannan ka sanya shi a gunda ka ƙone ko ki ƙone, aw hububu, ko kuma wasu ƙuraje suka feso mutum a fuska ko a jiki, aw juruhu, ko kuma abin da ya shafi rauni mutum ya ji, ya shafa, lil qada'i ala, domin warkar da wannan ciwo. Sai wato hanya ta biyar ta ƙarshe, gusul, ta hanyar wankewa. Ya timma gasul jismu bihi, zai iya yiwa ka wanke jikinka da shi, litakhallus min ayyi jarasim mawjuda al jism al insani, ta yadda zai iya kuɓutar da duk wata cutar da ta shafi fata ta ɗan adam, da annahu yaqdi ala bacteria, domin yana warkar da duk wata bacteria, duk wani virus wanda ya shafi jikin mutum, wal fitriyat, da abin da ya shafi fitriyat, bi ma'ana wasu cutuka kamar a ce sabara ta jeji, wato kansa ta jeji, ko kuma a ce abin da ya shafi wato wasu ƙuraje ko wata ela da take fitowa yara, ko kuma wani rana dai da sauran dai wasu cutuka dai na fata. In Allah idan dai aka same shi, aka zuba shi a ruwa, ruwan ɗumi ya jiƙu, aka yi wanka da shi, insha Allah za a mana addu'a. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka, wato abin da ya shafi muhimmancin wato ƙusul hindi. Mun kawo abubuwa dai tsirrai wato guda biyar. Mun yi magana akan yansun, shine na ɗaya. Mun yi magana akan shammar, mun yi magana akan zi'itir, mun yi magana akan babunait. Wannan kuma sati mai albarka mun yi magana akan abin da ya shafi ƙusul hindi bahari. Wannan, yan uwa masu albarka, insha Allah in dai ana bibiye da mu, za mu ɗora inda muka tsaya, za mu ci gaba domin don ku muke yi.
Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lassam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.